Saka da kai, na saba da kai ƙwarai a cikin wannan maganganu. A wani malaminmu yana cewa abin da muke nema shine mu musuluntar da siyasa, ba mu siyasantar da musulunci ba. Mu musuluntar da siyasa, ba mu siyasantar da musulunci ba. Abin da muke nema shine 'yan siyasanmu su gane addini, su aikata addini, ba malamanmu su koma su shiga siyasa ba. Domin idan 'yan siyasa suka gane addini, suka aikata addini, ya sha bamban da malami ya je ya shiga wannan ƙazantacciyar siyasan da yadda ka fara bayanin ta kai da kanka ka ce harkar kuɗi ne. To ba ma harkar kuɗi kawai ba, harkan kuɗi ne da harkoki ƙazamai ƙwarai matuƙa, ƙazamai ƙwarai matuƙa, ƙazamai ta fuskan wato fajirci, ƙazamai ta fuskan tsarin yadda ake gudanar da shi, rashin gaskiyan da yake tattare da tsarin. Kawai a bayyane ne kamar a takarda ne kawai gaskiyan mafi yawa. Da kuma mutum kai da kanka ka sani, na sani, da ni dan Najeriya ne, kuma wasu abubuwan zan iya tabbatar da su ko da documents ne. A corruption da barnan da ke cikin wannan tsarin ba tsari ne da zai yi a ce wai malami ya zo ya shiga shi kaɗai ko su biyu su iya gyara. Mu fatan da muke yi, ni matsayina a cikin wannan shi gyara ba wai yana daga cikin sanin ayoyi da sanin hadisai ba ne. Ina cikin wanda da ƙarfi ba su goyon bayan malamai su shiga siyasa da ƙarfi. Ina inkarin haka domin na tabbatar idan malami ya shiga siyasa, farkon abin da zai fara rasawa shine mutuncinsa. Na biyun abin da zai biyo bayan wannan ya rasa shine kalmarsa. Idan da in ya faɗi magana tana da sada cikin mutane 100,000, to daga ran da ya shiga siyasa, bayan wata ɗaya in ya faɗa ba za ta zama tana da sada cikin mutum 100 ba. To ana nan ana nan, in bai hankali ba har addininsa sai ya rasa. Allah ya kare mu. So da ni ba na goyon baya, ba na goyon baya a 100%. Wannan matsayin nawa tun shekara 20 haka yake, kuma ba wani abu da ya faru wanda ya sa na ji ina da ra'ayin canji ko sassauci a cikin
Wato gara su 'yan siyasan su canza.
Su canza. Wajibin malami ya koyar da ɗan siyasa, ya koya masa addini, ya nuna masa abin da Allah ya ce, ya nuna masa abin da ya kamata. Shi ma ba ta hanyar bin 'yan siyasa a baya kana zuwa kana zama a reception tare da 'yan siyasa kana jiran ka ga gwamna ba, ba ta hanyar bin su kana musu fadanci ba, ta hanyar da addini ya koyar, tare da izza da girma na ilimi, tare da mutunta ilimin nan da kake ɗauke da shi, ba tare da kaskanta ilimi da wulakantar da shi ba. Abin da muke buƙata shine musulunci a aikace, ba a surutu ba. Menene abin da nake nufi? Dan wai malami ya haddace ayoyi ko ya haddace hadisai ko ya haddace maganganun malamai, wannan ba shi yake nufin cewa halayensa halayen musulunci ba ne, ba shi yake nufin mu'amalarsa mu'amalar musulunci ba ne. Zai yiwu ka ga mutum ba ma musulmi ba ne, amma shi ne an tambaye ni kwanan nan, magana ce shahararriya, na faɗe ta, an ta wai da in zaɓi musulmi da in zaɓi kirista, wanne zan zaɓa? Na ce zan zaɓi mai halin musulunci, ba mai sunan musulunci ba. Zan zaɓi mai halin musulunci. Me nake nufi da halin musulunci? Mai gaskiya, mai amana, wanda ba zai cuci al'umma ba, wanda zai adalci tsakanin mabiya, wanda zai kaza, ko da sunan shi Jacob ne ko Joseph ko Johnson. Ba zan zaɓi mare wannan sunayen ba, ko sunan shi Abdullahi ko Abdulrahman ko Abdulrahim.
Ma'ana dai ana neman adalci.
Adalci ake nema a cikin shugaba, ba
Ko kan waye, in dai kawai adalci, adalci.
ba shi ne ma'auni ba.
No.
Adalci, wane ne mai gaskiya, wane ne mai amana, wane ne mai adalci, wane ne zai isar wa al'umma da haƙƙinsu, shi ake nema. Yaudara ce da sunan addini yana cikin sashin ci da addini, a riƙa ɗaga maka mutum ana ga mai addinin mu. Sashin ci da addini ne, zalunci ne, bai da wani asali. Abinda ake nema wannan zamantakewa ne, ba wai limanci muka ce za a yi ba. Shin ka taba zuwa kana neman pilot zai tuka ka a jirgi, ka ce kai kana jiran sai kaga Abdullahi zai tuka ka? Years of experience, hours, menene piloting kake nema? Awa nawa yayi yana tuka jirgi? Menene experience ɗinsa? Menene gwanintansa? Saboda abin da za a yi kenan. Ko ka je asibiti ka ce a'a, kai dole sai Abdullahi ko Abdulrahman zai fiɗe ka, ko da bai iya ba, ga consultant mai shekara 20 ko 30, Joseph ko Jacob. Saboda haka annan ma magana ce ta wa zai wa al'umma adalci, waye zai ci ba zai riƙe amanan su, waye ya san, kamar dai yadda ya zo a cikin Suratu Yusuf, inna khayra man ista'jarta al-qawiyyu al-qawiyyu amin, a Suratul Qasas ko, inna khayra man ista'jarta al-qawiyyu al-amin, wato wanda yake da kuwa da amana, wanda ya hada wannan sifofin biyu.
Kaga ba a mace addini ba siffa kawai aka tambaya na
Ba a Haka a Suratu Yusuf, ij'alni ala hazain al-ardi inni hafizun alimun. Abin da ake nema kenan, wannan su ne sifofi, saboda magana ce ta zamantakewa da rayuwar al'umma. Saboda haka waye zai kiyaye wannan zamantakewan da rayuwan, zai ma mutane adalci, ba zai cuce su ba. Muna fatan wayewan al'ummanmu da iliminsu ya kai lokacin da za su fahimci wannan. A daina yaudarar mutane da sunan addini, a daina ci da sunan addini. Ba abin da addinin Musulunci ya koyar ba kenan, a riƙa rarraba kan mutane da sunan addini don isa zuwa ga maslaha ta kai. Don haka ni malamai, zan koma zuwa ga maganarmu, abin da nake ganin ya dace da su shine su ƙara ba da gudunmuwa wajen ilmantar da al'umma, su ƙara ba da gudunmuwa wajen tarbiyyantar nagartacciyar al'umma wadda za ta zo ta ɗauki ragamar wannan al'umman ɗauka mai kyau. Amma a ita cewa malamai su zo su shiga siyasa, a dama da su, a dama mai da su, a dama ƙazanta da su, ni ba na goyon bayan wannan, ba na goyon bayan jumlatan wa tafsilan. Kuma duk malamin da ya shiga siyasa ina tausayinsa, ya cire wata rigansa mai girma ya sa wacce take koma bayan wannan. Sannan kuma siyasa da sunan addini, wanda da wahala malami ya shiga siyasa bai addinantar da siyasa ba. To siyasa da sunan addini, na gaya maka matsayina a kansa.
Sosai.
Haka a taƙaice gaskiya ni wannan su ne fahimta ta, kuma ba su taɓa canzawa ba. Kuma duk abubuwan da ke faruwa har yanzu a Nigeria da sauran sassan duniya suna ƙara nuna min ci gaba da dawwama akan wannan matsayin nawa da wannan fahimtar nawa ne.
Akramakallah, Allah ya saka da
Amin.
To, masu kallon mu da sauraron mu a daidai wannan lokaci, zan iya cewa Dr. Farfeso Ibrahim ko Dr. Ibrahim Makari ya kare zancensa. Ko shakka babu akwai abin mamaki cikin bayanin da farfesa ya yi kan abin da ya shafi siyasa da addini. Wallahi wannan maganan da ya yi, da na saurare ta sai na sake kallanta da kyau. Saboda na yi mamaki wanda inda wanne ya zo ban labari cewa Dr. Makari ya yi irin wa'annan bayanan, to ina ga zan ɗan ji shakku a ce malami na addini ya yi wa'annan bayanan. Wannan maganganun zai fi kyau ya fito daga bakin 'yan tasha, ya fito daga bakin jahilai, ba malami ba, tsakani ga Allah. Dr. Ibrahim Makari, wayannan maganganu ba su dace da kai ba. Kuma wannan karatu nawa ba wai kai tsaye zan ce raddi ba ne, a'a, kai tsaye wayar da kai ne, tunda shi ma ya fito da zumman wayar da kai, to ni ma wayar da kai zan yi, sai yasa na sawo bayanan nasa a wannan mataki. Duk da kasancewa akwai mutanen da suke ɗaukan maganganuna a matsayin magana ce ta cin mutunci, ko magana ce ta reni, ko magana ce ta neman suna. Duk yadda ka ɗauki magana ta, wannan kuma matsalar ka ce, ba abin da ya dame ni, tunda baka shiga zuciya ta kaga me ke ciki ba. Wanda yake sanin abin da ke cikin zuciya, ya alamu kha'inatal a'yuni wa ma tukhfi sudur, shine Allah. Da yadda zaka je ka hukunta mu, wannan kuma matsalar ka ce. Dan na ga mutane alamu yana nuna cewa in na ɗauko irin wa'innan mas'aloli, in aka taso mai inda ka san na taɓa annabi, kai ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na taɓa kan abin da ya shafi lamari na Makari, ai sai haka. Dan zagi da cin mutunci ba wanda bana gani. Wancan a raddin da na yi ko kuma bayani da na yi kan Makari kan wancan magana na kuɗin fansa, ina ga mutane sun kai wata ɗaya suna turo message na zagi da ƙalubale. An kai wata ɗaya ina ganin message gaskiya. To ala ayi hal jama'a, wannan bayani nake so in yi ba dogon bayani ba ne, illa iyaka zan yi wasu maganganu. Wannan magana da farfesa ya yi, akwai wasu maganganun da wasanganinsa da suke kan hanya, akwai wasu maganganun da kuma gaskiya ba sa kan hanya, kuma mafi yawancin maganganun ba sa kan hanya. Da farko ya ce mu musuluntar da siyasa kan mu siyasantar da addini. Quite right, ina tare da kai. A musuluntar da siyasa wannan haka ne, amma ya za a musuluntar da ita? Sai da biyu ya ce malamai kasa shiga siyasa. To wannan magana a dunkule ne, ya kamata ya gane cewa maganan nan a dunkule dan malamai kala-kala. Wasu malaman ne yake magana kasa shiga siyasa? Domin malamai akwai shahararru, sannan malamai akwai wanda ba shahara ba, amma sun san addini kuma sun san amana da sanin girman Allah da kuma tsoronsa. To kaga idan ka ce kaf malamai ka shiga siyasa, to kaga ba a ɗauko hanyar musuluntar da siyasar ba kenan, ba har abada ba za ta musulunta ba. Sannan ka ce a dage da yamma 'yan siyasa wa'azi. Siyasa, 'yan siyasa shekara wajen nawa ake wa'azi a kansu? Yau shekara wajen 20 30 da wani abu ana wa'azi a ƙasar nan kai 'yan siyasa, amma ba abin da ya canza har yanzu, illa iyaka da ka musu wa'azi sun karkaɗe, sun samu matsayi, sun rufa, sun rufa, sun ɗiba a guje, shikenan, ko baka sake jin tsuriyan sai bayan sun sauka.
Wata wa'azin wannan hanya ita ce zai bulle ba za ta bulle ba. Hanyar dai bagada da ka faɗa a musuluntar da siyasa shine ta hanyar mutanen da suka san addinin shiga siyasan, ko da kuwa ba shahararrun malamai ba. Watara shahararrun malamai sun shiga siyasa irin siyasar ƙasarmu akwai matsala gaskiya, domin fasadin zai yi yawa, maslaha mafsadansa ya fi maslahar yawa. Misali da zan bayar haka shine misali kamar abin da zan faru, duk da kasancewa appointment ne aka ba mu Pantami, just appointment, ba wai abin da ya shafi siyasa ba, dan ba ta da alaka da siyasa wannan matsayi da Pantami yake kai. Amma in ka ga yadda mutane suka rubuta abin da ƙarfi da yaji, an murɗa wuyanta an maida ta siyasa, saboda koi ɗan ahalus sunna ne da kuma kasancewan baƙo ne cikin harkan malamai ba su saba shiga ba. To za ka harka ta appointment na minista ba siyasa ba ce, illa iyaka dai kawai dai kaman aikin gwamnati ne. In ka ce siyasa ne, to kai ma aikin gwamnati da kake ya zama siyasa. Kaman aikin gwamnati ne aka ɗauko aka baka ka kula da wani guri, ba harka ce ta siyasa tunda ka fito ka ce a zaɓa wani kar a zaɓa wani. Misali nake so in bayar kan shahararrun malamai da wanda ba shahararre ba. Misalin Dr. Isa Ali Pantami, ina kawo misali ne kan wannan magana nashi yana kan hanya amma bai buɗe ta, barin buɗe ta. Misalin Dr. Isa Ali Pantami da kuma Malam Jamilu Albanin Samaru. Malam Jamilu Albanin Samaru mai tai ba ma gwamna wannan shawara ne, mai ba ma gwamnan Kaduna shawara a harkan addini ne. Malam Pantami minista ne, amma idan ka duba ka ga lamarinsu, shi Malam Jamilu ba duk Najeriya aka san sa ba, amma Malam Pantami da Afirka an san shi, ko ina ba ma Afirka ba, duk ƙasashen duniya da yawa an san shi. Don haka lamarinsa dole ya girmama saboda kasancewar shahararren malami ne, duk da kasancewa appointment aka bashi ba siyasa ya shiga ba. Amma shi Malam Albanin Samaru ba ma kowa san da shi ba saboda kasancewa ba shahararre ba ne. Kaga bambancin mutum ya shahara da abu da wanda bai shahara ba misali. To wannan yana daga cikin abin da ya kamata jama'a su gane. Muna goyon bayan malaman da ba shahara ba shiga shi a siyasa, malaman da ba a san su sosai ba, kila iya anguwansu ne, kila iya jihar su ne, su shiga siyasa. Wannan muna goyon bayan saboda ta wannan hanyar ne za a musuluntar da siyasa. Wannan maganar da Makari yayi, wannan ita ce nakadin da ya kamata ya gane akai. Sannan na biyu ya ce a ba bambanci tsaka kawo bambancin addini cikin siyasa. Wannan babban kuskure ne, ita ce kuskure mafi girma cikin maganganunsa, cewa kar a kawo bambancin addini cikin siyasa. Abinda ake nema a cikin shugabanci nagarta shine ƙarfi da kuma aminci. Shine ya kawo aya da ke cikin Suratul Qasas da kuma aya da ke cikin Suratul Yusuf. Ayan da ya kawo cikin Suratul Qasas, ayar bata da alaka da shugabanci, yana babin ujura ne, wanda babin ujura, babul ijara kai, babul ijara, wato babi na ijara shine idan mutum ya maka aiki ka biya shi. To shine kaga a nan ba yana babin shugabanci ba ne, tunda ta ce qalat rabbi qala ya abatista ajur, qalat ihdahuma ya abatista ajur inna khayra man ista'jarta alqawiyil amin. Ɗayansu ta ce ya kai baba, ka wato ainihin sakan ka masa, saboda anan Musa sa da su ruwa. Kuma wannan ayar ba ta magana akan kafirai, tana magana ne akan Annabi Musa, musulmi ne kuma. Saboda haka kaga wannan ayar duk yadda za a juya ta za ta koma kan musulmi ne, in ma kana so ka ja ta babin shugabanci ne. Saboda haka wannan ayar ba ta da alaka da abin da kake magana akai, tana magana ne akan babi na al'ijara, shine abin da ya shafi in mutum ya maka abu ka sakan ka masa ka biya shi. To kaga anan ba za ka ɗauko babin ijara ka sa shi a babin wato ainihin shugabanci ba. Wannan ayar ba ta da alaka da wannan. Sannan ayar da yake cikin Suratul Yusuf kuma ayar tana magana ne akan Annabi Yusuf. Akwai ayar da in ta zo takan game musulmai da kafirai kamar ya ayyuhan nasu. Akwai ayar da in ta zo takan tsaya ne kan mumunai kamar ya ayyuhal ladina amanu. To saboda haka kaga yanzu wannan magana da ake da Annabi Yusuf musulmi ne, to kuma ayar ta tiki ne kan musulmi, duk da kasance ya ce qala ja'alni ala khaza'in al-ardi inni hafizun alim, ka sanya ni minista misali a doron ƙasa. To anan hafiz mai kiyayewa, inni hafizun alim mai ilimi ne. Akwai wanda zaka samu yana da ilimin amma bai da amana, wannan su ne muke fama da su a wannan zamanin. To amma wannan magana da Maqari ya juya ta yace har Kirista zai shiga ciki, Jofa ko waye waye ya ce shi zai zaɓa yana da wannan, to ka sani cewa ka kuskure, ka nemo sauran ayoyin da suka yi magana mana akan su Kiristocin. Idan ka yi wannan maganganun yana rushe wasu ayoyi, domin ya ci karo da wasu ayoyin baka fassara daidai ba. Akwai aya Na farko, na biyu, kaga aya na farko ka kawo, na biyu ka kawo cikin Suratul Yusuf, na farko ka kawo cikin Suratul Qasas. Sannan na biyu, na uku da nake so in kai maka, Allah ya tabbatar da cewa kafiran ba su da amana. Domin akwai abin da ya shafi amana ta fuskan addini, akwai abin da ya shafi amana ta fuskan mu'amala. Akwai mutumin da za ga yana da amana ta harkoki da rayuwa, musulmi ne, amma kuma bai da kula da addini. Rayuwa zaka samu yana da kyautata mutane, watakila da kyautata mai iyaye, amma bai ma damu da sallah ba, musulmi ne kuma. Misali, ana samun irin wayannan. To saboda ka kaga wannan anan babin ya faɗi. To idan muka duba muka gani, akwai mutanen da suna da amana ta rayuwa, amma a cikin harkan addini ba su da amana tsakaninsu da ubangijinsu, ba abin da ya dame su da addini, wanda shine wahalar da muke samu a yanzu. Shugabannin ba su damu da addini ba, ko me za a mana addini ba za su iya kare mu ba. Kuma lamarin shugabanci ya tattara abu kaman haka: kiyaye addini, kiyaye nasaba, kiyaye dukiya, kiyaye rayuka. Duka wannan yana daga cikin lamari na addini. To kaga ko duk wanda zaka sa ya zama shugaban, ka tabbatar da zai iya kiyaye maka hatta addinin ka. Mu kuma Allah ya gaya mana cewa kafirai ba za su iya kiyaye mana addini ba, tunda Allah ya faɗa cikin daga Suratul Tauba, yace: "Wa innaka fu aymanahum min ba'di ahadihim wa ta'anu fi dinikum." Allah yake cewa: "Faqatulu a'immatal kufri innahum la aymana lahum la'allahum yantahun." Allah ya ce ba su da amana, ku yake su, ba su da amana. Amma da aka zo akan abin da ya shafi babi na mu'amala, akwai kiristocin da suna da mu'amala, amma suna da amana, amma a shafin a babin mu'amala, ba a babi na shugabanci ko na shugabantan al'umma ba. Inda Allah ya faɗa cikin Suratu Ali Imran: Wa min ahlil kitabi, wato man in ta'amanuhu bi dinarin yu'addihi ilayka, wa minhum man in ta'amanuhu bi, wato ainihin bi, wato wa min ahlil kitabi man in ta'amanuhu bi qintarin yu'addihi ilayka, wa minhum man in ta'amanuhu bi dinarin la yu'addihi ilayka illa ma dumta alayhi, wa minhum man in ta'amanuhu bi dinarin la yu'addihi ilayka illa ma dumta alayhi qa'ima. Kaga anan ya tabbatar da akwai wanda in ka bashi dukiya amana zai riƙe, akwai wanda kuma ba zai riƙe ba. Kaga anan duka ana magana akan menene? Akan abin da ya shafi mu'amala ne, tunda harka ce ta dukiya ta ajiya. Kaga anan ana magana, amma a babi na addini fa, Allah da ya tashi sai ce: "In yaskafuhum yakunu lakum," ne da an yaskafukum. Allah ya ce idan sun riƙe su, aya ga ta nan ta dan shige min, wato idan sun riƙe ku, wato ainihin za su dinga shimfiɗa hannuwansu da hannayenku da harsunansu, wa alsinatuhum bisu wa waddu law takfurun. To anan wannan aya kaga ya tabbata cewa in suka samu dama akan ku, fawa ta dindindin, shine ta hanyar shugabanci kenan, to za su zama makiyanku, za su dinga sukan ku da harsunansu da hannayensu su dake ku. Sannan Allah ya faɗa in a babin mu'amala ne, ayar da Allah ya faɗa da kuma a babin shugabanci ya tabbatar da waye kamata ya shugabanci al'umma, shine in ka koma cikin Suratul Hajji, na ga Suratul Hajji, Allah ya ce: "Allazina in makkannahum fil ardi aqamus salata wa atawuz zakata wa amaru bil ma'ruf wa nahaw anil munkar walillahi aqibatul umur." Sune wanda idan an dora su shugabanci, muka ba su shugabanci a doron ƙasa, za su tsaye da sallah. Har ne na tsaye da sallah? Jacob zai tsaye da sallah kamar yadda ka faɗa da Makari? Ba zai tsaye ba, ba za su tsira ba. Allah ya ce: "Wa atau zakata wa amaru bil ma'ruf," za su yi umarni da mai kyau, wa nahaw anil munkar, za su hana mummuna. Kafiri zai hana mummuna? Ba zai hana ba. Kafiran ma kala kala ne. Akwai kafiran da pagan ne, ba abin da ya shafe su da addini, shi hatta abin da ya shafi matashin kiyama bai yarda da ita ba. Kuma ka ce in ka sami amana a cikin su zaka yarda ya shugabance ka, ta ya wannan zai yarda? Kuma Allah ya ce suna da yaudara, za su yi a wato nuna maka cewa suna da amana. Allah ya ce duk abin da suke muku yaƙi ne kawai. Allah ya ce: "Ya ayyuhal ladzina amanu la tattakhidhu aduwwi wa aduwwakum awliya yulquna ilaykum bil mawaddati." Allah ya ce za su riƙa haɗuwa suna nuna suna son ku, amma ƙarya suke yi. Allah zai ƙarya? Na sani Makari, dole a zaɓi biyu. Ni na yadda za ka yi ƙarya, Allah ba zai ƙarya ba. Dole a samu ɗaya cikin biyu, ko dai kai ƙarya Allah ya gaskiya, ko kuma Allah ya gaskiya kai ka ƙarya. Kuma ka tabbata dole kai ne za ka yi ƙarya Allah ya gaskiya, tunda shi ya gaya mana cewa ba su da amana. Ga kuma wanda ya gaya mana za su zama shugabanninmu, ga su nan. To saboda haka kaga yanzu wayannan ayan Allah ya faɗa, ya ce: "Inna ma yanhaakum la yanhaakum Allahu anil ladzina lam yuqatilukum fid din wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilaihim." Kaga wannan duka akan abin da ya shafi babi ne na mu'amala, ba a babi na shugabanci ba. To saboda haka ya kamata Dr. Makari ka bambanta tsakanin mu'amala da kuma tsakanin abin da ya shafi shugabanci. Kuma mun ga irin rashin amanan ai da yawa, ga su sun samu dama a ƙasar nan, amma ba abin da suka haifa mana illa fasadi. Sun haifa mana da matsaloli kala kala, ga suna. Ka duba irin kin addini da yake, tun da nake a duniya ban taɓa ganin arnan da yake da kin addini ba irin arnan Najeriya.
Ga sunan kuna ganin su, ga irin damar da suka samu a Jos, ga irin damar da suka samu a Kaduna a baya, ga irin abin da ke faruwa a kudanci yau, duk ga sunan. Saboda haka ya kamata Dr. Makari ya gane cewa abin da Allah ya faɗa gaskiya ne, shine kai ne kai kuskure, Allah ba zai yi kuskure ba. Sannan ka manta harkar siyasar da kake magana, domin ka ce duk wanda ya jibintar da siyasa ci da addini ne, ka ce wani ga mai addinin ku, wallahi wannan abin kunya ne ka faɗe shi. Domin ko dole a zabo, idan ka ce wannan qualities din ake buƙata, to wannan qualities din da Allah ya magana akai ana so a nemo su cikin musulmai ne, kuma akwai su, akwai masu wannan qualities din. Sai dai illa iyaka mummunan halin mu ne ya hana masu qualities din zuwa su shugabance mu, ta nan ya kamata a yi gyaran. Amma masu qualities din akwai, bai ce a nemo ma wannan hafizun alim, qala ja'alni ala khaza'in al-ardi inni hafizun alim, Annabi Yusuf ne, musulmi ne, kuma a cikin musulmai za ku nemo wa'annan. Wancan qala inna khayra man ista'jalta al-qawiyul amin, shi ma Annabi Musa ne, a cikin musulmai za a nemo shi, ba a cikin Jacob ba, ba za a same su ba. In dai a babin shugabanci ne, har abada idan an kafirai suka hau kanku, to dole abin da suke so shine addinin su ya hau naku. Domin addinin ma a kodayaushe yana cikin tuna ma addinin sa asiri, yana cikin kwashe masu mabiya ne, baya da kuma za su gan kuna kwashe masu mabiya su baku ba su yake ku ba. Allah ne ya gaya mana haka. Za ka maka riƙa gyara wannan kalma ta siyasa. Siyasan ma kanta addini ne, domin ka ce kar a addini, ba malamin da zai shiga addini siyasa sai a addinanta da ita. Dole ko a addinanta da ita, saboda a addini ne aka kamo aka sa tsamo ta. Ga Fazazi ya faɗa cikin baitinsa a cikin 20 ya ce wasasa bi zakhal khalqi linatan wa shidda. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yayi ma sahabbai siyasa cikin wato lina ta fuskan taushi, wa shidda da tsanantawa, kamar yadda Allah ya ce walau kunta fazzan ghalidhal qalbi lam faddu min hawlik fa'fu anhum wastaghfir lahum wa shawirhum fil amr. To maganan nan da Makari, gaskiya akwai abin kunya a cikinta. Saboda haka gaskiya a wannan magana wallahi kuskure ne. Har yanzu muna nan akan bakanmu, malaman da ba su shahara ba su shiga siyasa, dan da hanyar ta da za a musulunta da siyasan nan. Yau shekara nawa ana wa'azi ga 'yan siyasa sun ki dawowa yadda ya kamata. Rashin masu addini ne, 'yan tasha suke cikin harkan. Idan masu addini sun shiga za a gyara lamura, amma kai ka zo ka ce a'a kar su shiga, alhali da su kuma kiristoci da kake cewa za ka zaɓa kuma su sun yadda malaman su shiga siyasan, tun da gashi yanzu ba na Najeriya a yau kirista ne, wato pastor ne, Oyemi Osinbajo pastor ne, amma ba ku yarda malamai su zama wasu abu a harkar siyasa ba. Ya za lamarin ya gyaru? Kana biya ta masu zagi, ana kwaran kwato mu ne daga cikin halin da muke ciki. Saboda haka Dr. Ibrahim Makari, wannan abu da ka faɗa gaskiya kuskure ne, kuma wannan shine gyararrakin da ya kamata ka je ka lura da su. Sayyidina Umar ya faɗa, duk da kasancewa akwai maganan fihi nazar, amma dai ina kawo maka ne a baban misali. Ya ce adalluhum wala tazlimuhum, adalluhum wala tazlimuhum, ku kaskantar da su kar ku zalunce su, in ji Sayyidina Umar. Ku nuna ku ne sama da su, ko da yaushe ku ƙoƙari ku zama sama da su, amma duk da haka in kun zama sama da su kar ku zalunce su. Shine abin da aka hana. Walillahi al-izzatu wa lirasulihi wa lilmu'minin. Saboda haka ala ayi hal wannan magana shine saƙon da nake aika zuwa ga al'umma su waye, kar a yarda a ruɗe ku da cewa babu bambancin addini. Su sun dage don wa'inda ma suka fara kawo bambancin addini a harkar siyasar Najeriya kiristoci ne. Sannan mu da muke da addinin gaskiya, sannan ka zo ka ce kar mai maganan addini a harkar siyasa, kowa ya mai amana a zaɓe shi. Ai ga irin su na wanda kuka ce a zaɓa, gwara su da ɗan izala, ga irin abin da suka haifar a ƙasa, ga irin ba mu san ban ba sai da suka zo, ba mu san irin wa'innan Boko Haram ba da suka zo, duk wa'innan abubuwa fitina duk ga sanan sai da suka zo muka san irin wa'innan fitintun da suka yaɗa a doron ƙasa. Ya kamata da ta makarya matsayinka na limami ka ji tsoron Allah, wannan maganganun ba daidai ba ne. Allah ta'ala ka shiryar da mu. Wannan shine sa